Kana wasa ne da zunubi wallahi, ko kuna wasa ne da zunubi. Na rantse da Allah, zunubi ko ka tara kuɗi sai ya haramta maka jin daɗin kuɗin, ko ka tara su. In baka yadda da ni baka je ka yi, wallahi zaka gane kuskurenka. Duk abin da yake damun mu yanzu a ƙasar nan zunubi ne wallahi, shi ya cutar da mu. Duk abin da yake faruwa da tattalin arziki, da rashin zaman lafiya, da talauci, da rashin kwanciyar hankali, da duk abin da ka sani, na rantse muku da Allah, da Allah da za a tuba a yafe, na rantse da Allah amincinsa ya dawo. Ai Allah haka ya faɗa, wala yubaddilannahum min ba'dihim khawfihim amnan, amma ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Zan canza tsoron da suke ciki in dawo musu da aminci. Me yasa ai ba Qurayshawa gori ya ce li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was sayf, ki fali abudu rabb hadha albayt allazi at'amahum, wanda ya ba su abinci, wa amanahum, ya amintar da su, min khawfin, daga tsoro. Aurenka zunubi, zamanka da matarka zunubi, kasuwancinka zunubi, maganganunka zunubi, harkokinka zunubi, zamanka a kan titi zunubi, ka shiga gidanka zunubi, ko ina fa zunubi. Kuma ku ce wai sai Allah ya kawo zaman lafiya. Don me zai kawo? Tsoron ku yake ji? Ku ne da shi ko shi ne da ku?